Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa likitoci a Gaza sun ce suna wani yaƙi da ba za su samu nasara ba a ƙoƙarin ceto rayuka, yayin da hukumomin agaji ke gargaɗi kan tsananin yunwar da ke ta'azzara a yankin. An rufe ofisoshin gwamnati a akalla larduna 10 na Iran sakamakon matsanancin yanayin zafi da ya kai maki 50 a ma'aunin Celsius. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu ta ciyo bashin dala biliyan 21. Matakin da masana ke cewa abu ne da za a kalle shi ta fuska biyu.
Kuɗin suna da yawan da in har za a yi amfani da su za su yi taimaki tattalin arziki. Bangare na biyu, wani abu ne wanda yake iya haifar da matsala ta tattalin arziki duba da halin da ƙasar take ciki.
Al'umma a Jamhuriyar Nijar sun soma tsokaci kan matakin wasu ƙasashen Turai biyu na yanke hulɗa tsakaninsu da ƙasashen yankin Sahel, ciki har da Nijar.
Ba wani abu da suke kara mana sai dai rage mu da suke yi. In kyauta ce suka kawo, su ma can ƙasashen su akwai al'ummar da ke da buƙata da wannan. Ba dan suna jin tausayin ba suke, a'a, akwai dala ƙasa ɗin ƙadago.
To, za mu ji hangen masana kan wannan batu. Muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
Jami'an lafiya a Gaza sun ce suna wani yaƙi da ba za su samu nasara ba a ƙoƙarin ceto rayukan al'umma yayin da matsalar yunwa ke ci gaba da ta'azzara. Wani likitan ƙashi a asibitin Nasser da ke kudancin Gaza ya shaidawa BBC cewa galibin masu jinyar da ke asibitin a yanzu sun rame. Wani likitan kuma a asibitin ya ƙara da cewa yara da ke asibitin na mutuwa saboda kwashe tsawon kwanaki 3 babu abinci.
We've been asking really the different aid agencies, the UN, why so much aid is stuck.
Wakiliyar BBC ta ce muna tambayar hukumomin agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya me yasa aka tare kayan agaji ba tare da shigar da su ba. Amsar da suke bayarwa ita ce ba sa samun tabbas daga sojin Isra'ila cewar ba za su buɗe wa fararen hula wuta ba. Wani babban jami'i a Palestine ya shaidawa BBC cewar Hamas ta miƙa martani a hukumance don sake duba batun tsagaita wuta a Gaza wadda masu shiga tsakani suka gabatar. Martanin ya mayar da hankali akan batutuwa uku masu muhimmanci: hanyoyin da za a yi amfani da su wajen shigar da kayan agaji Gaza, da janye dakarun Isra'ila daga yankunan da aka karɓe, da kuma kawo ƙarshen rashin zaman lafiya mai ɗorewa. Waɗannan buƙatu sun jima a matsayin sharaɗan yarjejeniya da Isra'ila, amma martanin Hamas na nufin ba a cimma cikakkiyar matsaya ba. An rufe ofisoshin gwamnati a akalla larduna 10 na Iran sakamakon matsanancin yanayin zafi da ya kai maki 50 a ma'aunin Celsius. Yanayin zafin na zuwa ne sakamakon raguwar ruwan sama, lamarin da ya haifar da janyewar ruwa a madatsin da ke samar da ruwa a Tehran, babban birnin Iran.
Iran's President Masoud Pezeshkian has warned that if current trends continue, the country may face a situation in the future where there's no solution.
Wakilin BBC ya ce shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya yi gargaɗin idan ba a kawo ƙarshen matsalar ruwa cikin gaggawa ba, ƙasar za ta rasa mafita. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin agaji da ke aiki a wasu ƙasashe marasa ƙarfin tattalin arziki sun soki matakin Birtaniya na rage tallafin da take baiwa ilimi domin ƙara kuɗaɗe a tsaro. Shugaban gidauniyar Charity Street Child ya ce mataki ne da aka ɗauka ba tare da yin nazari ba. Tom Dannatt ya bayyana ilimi a matsayin ginshiƙin iyalai da za a jima ana cin riba a ƙasashe irin su Sierra Leone, inda ya ce yanke tallafin zai hana yara zuwa makaranta. Na majalisar dokoki a Sweden ya yi gargaɗin wato Ukraine za ta iya rasa taimako sakamakon sauye-sauyen da shugaban ƙasar ya yi a hukumomin da suke binciken cin hanci. A ranar Talata Shugaba Zelensky ya sanya hannu a dokar da ta mayar da hukumomin ƙarƙashin ikon siyasa, yunkurin da ya janyo suka daga ciki da wajen ƙasar. Ministan harkokin wajen Jamus ya ce matakin zai sa Ukraine ta rasa damar shiga ƙungiyar Tarayyar Turai.
All those who don't want to give support to Ukraine that fights for its freedom, you can be assured by tomorrow they will have used this as an argument for not supporting Ukraine.
Dan majalisa Jonas Hochert ya ce duk waɗanda ba sa goyon bayan Ukraine ta yaƙi, wato ta yaƙi don ƙwatar 'yancinta, Ina tabbatar maka gobe za su yi amfani da wannan dama wajen rashin goyon bayan Ukraine. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniyar. To kamar yadda watakila wasunku suka ji cikin labaran duniyar, jami'an lafiya a Gaza sun ce suna wani yaƙi da ba za su samu nasara ba a ƙoƙarin ceto rayukan al'umma yayin da matsalar yunwa ke ci gaba da ta'azzara. Wani likitan ƙashi a asibitin Nasir da ke kudancin Gaza ya shaida wa BBC cewa galibin masu jinyar da ke asibitin a yanzu sun rame. Wani likitan kuma a asibitin ya ƙara da cewa yara da ke asibitin na mutuwa saboda kwashe tsawon kwanaki 3 babu abinci. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Wata sanarwa da ƙungiyoyin agaji fiye da 100 suka sanya wa hannu na gargaɗin cewa fararen hula a Gaza da kuma masu aikin jin ƙai na ta mutuwa saboda ƙuntatawar da Isra'ila ke yi. A cewar su, tireloli 28 na kayan abinci ne kawai ake rabawa mutane miliyan 2 a duk rana. A halin da ake ciki dai yanzu, Falasɗinawa 18 ne, ciki har da yara huɗu da wani ɗan jariri, suka rasu sakamakon lugudan wuta ta sama da Isra'ila ta yi a zirin Gaza da safiyar yau. Kakakin Hamas ya ce an kai har-hare a wurare uku a yau ɗin nan da safe, waɗanda a ciki aka ritsa da mutum takwas 'yan gida ɗaya, sannan ƙarin mutum 24 suka jikkata. Masu aikin agaji na ci gaba da taimako wajen zakulo gawawwakin waɗanda suka ji raunuka. Sai dai kawo yanzu sojojin Isra'ila ba su ce ufan ba akan waɗannan hare-hare na safiyar yau. A waje guda kuma, kakakin hukumar agaji ta Falasɗinawa Adnan Abu Hasna ya ce yara kusan miliyan 1 a yankin na fuskantar barazanar yunwa. A cewar sa, kashi 90 cikin 100 na iyalai ba sa iya samun tsabtataccen ruwan sha, kuma yunwa na addabar ɗaukacin al'umma, ba wai ƙananan yara kawai ba. Abu Hasna ya yi kira da a buɗe kan iyakoki domin bayar da dama a shigar da kayayyakin agaji, saboda a cewarsa idan ƙasashen duniya ba su sanya baki ba, to lamarin zai iya munin da ya wuce tunani. Gwamnatin Isra'ila ta ce a cikin awa 24 da ta wuce, tireloli fiye da 700 na kayan agaji ne suka shiga cikin zirin Gaza, kuma ana jiran jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya su karɓi kayan. A martaninsa, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce akwai buƙatar ƙasashen duniya su duba irin bala'in da ake fama da shi a Gaza na mutuwa da lalata dukiya da kuma halin yunwa.
Rahoton Muktari Adamu Bawa kenan. To idan muka je Najeriya, rahotanni sun bayyana cewa sojojin ƙasar sun halaka akalla 'yan bindiga 100 a garin Warari da ke karamar hukumar Rijau a jihar Neja jiya Talata. Rahotannin sun bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga garin ne akan babura, sai dai bayan samun sahihan bayanai, sojoji da haɗin gwiwar jami'an tsaron sa kai sun yi musu kwanton ɓauna kuma suka fi ƙarfinsu bayan shafe sa'o'i suna musayar wuta. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rahotanni sun bayyana cewa sojojin sun sami sahihan bayanai ne daga al'ummar garuruwan da ke maƙwabtaka da kuma 'yan sa-kai kan cewa 'yan bindigar na amfani da hanyar domin satar shanu, wanda ya sa su zama cikin shiri. Wani mazaunin ƙaramar hukumar ta Rijau da bai so a bayyana sunansa ba ya yi min ƙarin bayani kan yadda lamarin ya auku a jiya.
Ana samun labari mutanen sun fito, aka zama cikin shiri, aka shirya mutanen nan, aka tarbe su kenan a wannan ƙauyen da Warari. To a Wararin ne aka kama rikici da su 'yan ta'addan, sai aka yi awa 4 ana faɗa da su. Mutanen da ke wannan garin sun tabbatar mana cewa 'yan bandit ɗin, wayannan 'yan ta'addan da suka ga ana wutan wuta sai su suna guduwa, amma still haka wayannan sojojin suka kama kashe su. Ana tafiya ji ana ganin gawawwakin su. Soja ɗaya aka kashe, amma an kashe 'yan ta'adda, mashironin su an ƙona duka, ga sunan ga gawawwakin su nan.
Kamar akalla su nawa aka kashe kenan?
Gaskiya wanda aka kashe, zan iya cewa cikin kashi 100 da suka fito an kashe kashi 80. Kuma mutanen nan in za su fito suna fitowa ne, in ba su fito ba suna fitowa mutum 200. A ba su fito ba kenan, saboda suna fitowa da mashin ta kai 100, kuma kowace mashin mutanen da ke hawa saman ta mutum biyu, mutum uku. Wani lokaci in ma suka zo operation na ƙwarai suna kan fito da mashin ta kai guda 500.
Ya kuma ce ba wannan ne karon farko da suka shigo yankin ba, ko a 'yan makonni ma sun kai hari inda suka kashe wasu da kuma sace wasu.
Wata ɗaya da suka wuce mutanen sun zo ƙauyukan da ke kusa da Mariga da Rijau, amma ba su samu suka shigo cikin garin Rijau ba. To bayan sun shigo suka shiga ƙauyuka suka yi abin da za su yi suka wuce ba tare da dai irin an ɗauki wani tsatsaran mataki sosai ba. To an kwana biyu, zan iya cewa kamar da sati 3, sai ga sun ƙara dawowa.
Inda suka shigo har cikin garin Rijau, wanda suke a tarihin Rijau ɗin ba 'yan ta'adda ba su taɓa shiganta ba sai wannan ranar. To gaskiya magana, da suka shiga sun abubuwa, sun yi harbe-harbe, sun kashe wasu, suka sace wasu, suka wuce. Cikin ikon Allah gwamnati ta tura da jami'an tsaro da jiragen sama. Aka je aka farmake su a cikin daji, dajin da ke kusa da Kebbi State. To a wannan dajin aka kashe su, tunda shanayen da ma suka sata shanayen sun dawo. So da suka ga haka shine kwana 2 da suka wuce kenan ko sai suka ƙara fitowa. To fitowar da suka yi su kuma da mai garin Rijau da mai gari na wani ƙauye da ke Kebbi ana ce ma local government ɗin Sakaba, da mai garin Mariga da chairman ɗin Mariga da chairmomi na wannan yankin da sai suka haɗa kai akan da an ji motsin waɗannan mutane a rinka sanar ma juna. To ana cikin wannan yanayi ne shekaran jiya da mutanen suka sake fitowa, sai shi mai garin Sakaba sai ya kira Rijau, sai ke gama Rijau cewa su zama fa cikin shiri saboda mutanen nan sun fara fitowa.
Mazaunin garin ya kuma ce ko a safiyar yau ma sun sami rahotannin cewa wasu 'yan bindigar na shirin kawo musu hari.
Da da safe mun tashi an samu rahoto din cewa kuma wasu kuma daga kuma can inda suke sun ƙara fitowa kuma yau, amma har yanzu nan Allah bai ba su daman da suka shigo cikin gari ba. Amma yanzu haka an ce suna shiyoyin ƙauyen Kwatankoro. Ba mun samu labarin suna Kwatankoro, mun kira ƙauyuka irin su Kankolo, Kumbashi, Maburya, Kakihu, duka mun ga musu cewa su zama cikin shiri. To sojojin mu kuma gaskiya suna nan cikin shiri, sun ɗauki alwashin in dai waɗannan 'yan ta'addan ba za su bar zuwa ba, su ma ba za su gaji da kashe su ba.
Rahotanni sun bayyana cewa garin Warari ya kasance hanyar da 'yan bindigar ke bi zuwa ƙaramar hukumar Kwantagora da jihar Ilorin har ma zuwa kudancin ƙasar. Jihar Neja, musamman yankunan ta da ke kan iyaka da jihohin Kaduna da Kebbi, na fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga masu kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Sai dai gwamnatin tarayya da mata jiha sun sha nanata cewa suna ƙoƙari wajen ganin sun shawo kan matsalar, kuma da alama ana samun nasara a wasu yankunan. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To ƙasashen Belgium da Luxembourg sun sanar da kawo ƙarshen hulɗa tsakaninsu da Jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen AES, Mali da Burkina Faso. Ƙasashen sun ce sun ɗauki matakin ne bisa dalilai na matsalolin tsaro da kuma rigingimun diflomasiya. Sai dai a cikin sanarwa da ƙasashen suka fitar jiya Talata, sun ce katse hulɗar ba za ta gudana ba kai tsaye, za su aiwatar da ita ne sannu a hankali ta yadda za su kammala kwashe nasu ya nasu zuwa nan da ƙarshen bana. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ƙasashen Belgium da Luxembourg na shirin dakatar da hulɗar da ke tsakaninsu da ƙasashen ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel na IOS, cewa da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A daidai lokacin da ake fuskantar taɓarɓarewar tsaro da dambarwar diflomasiyya, wani mataki da ƙasashen biyu ke shirin aiwatarwa zai haifar da babban gibi ga muhimman fannoni kamar su noma, ilimi, tsakanin jari da sauransu. Sai masana harkokin diflomasiyyar irin su Mustapha Abdullahi na da ra'ayin cewa ba mamaki ba ne a harkar diflomasiyya hakan ta faru.
Harkar diplomasiya dama haka ta gada. Yau ana iya cewa mun ɓata, gobe ana iya shiryawa. Amma ga gani na, inda gwamnatin Nijar ke iya gyarawa da wannan ƙasashe biyu ya kamata a gyara. Domin su waɗannan ƙasashen biyu suna kawo gudunmawa sosai, musamman abin da ya shahi ilimi, ci gaba, noma, har abin da ya shahi kiwon lahiya.
A cewar majiyoyin diflomasiyya, hukumar ci gaba ta Belgium Enabel da kamfanin zuba jari na Belgium don ƙasashe masu tasowa biyu da hukumar haɗin gwiwar Luxembourg sun fara aiwatar da tsarin suna ficewa ta hanyar janye kuɗaɗensu da kuma kayan aiki daga waɗannan ƙasashe uku na Sahel. Lamarin da Hajiya Falmata ta yi ta ƙungiyar 'yan wasan da ke goyon bayan majalisar mulkin sojan ta CNSP ke cewa tafiyar su ba za ta rage ƙasashen IS da komi ba.
Ba wani illa da za ya kawo muna, ba wani abu da suke kara mana, sai dai rage mu da suke yi. In kyauta ce suka kawo, in abubuwa ne tallafi ne suka kawo, su ma can ƙasashen su akwai al'ummar da ke da buƙata da wannan. To mu da suke kawo mana ba dan Allah ba ne suke kawo mana, ba dan suna jin tausayin ba suke, a'a, akwai dala ƙasa ɗin ƙadago wanda suke gwadawa a hili shine nasu alheri, amma na ƙasa mugun ba a gwada shi.
Janye hanyoyin haɗin gwiwar ƙasashen Belgium da Luxembourg na iya ƙara raunana tsarin ilimi da muhimman ayyukan noma da kuma hanyoyin tallafawa harkokin kasuwanci da ci gaban cikin gida a waɗannan ƙasashe waɗanda tuni ke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da na zamantakewa. Hakan ya sa masanin diflomasiyya Mustapha Abdullahi kira ga ƙasashen Sahel da su sake duba fasalin dangantaka da suke da ƙasashe masu hannu da shuni.
Ma'amala tsakanin ƙasashe na Na Afirka musamman da ƙasashe na Turai ya zamanto kawa ma'amala ce wadda ake ta taimako. To yanzu yana tsammani ya kamata a juya daga harkar taimakon nan, ƙasashen Afirka su ɗora samun agaji wanda za a koya ma mutane kama kihi da a ba su kihin. Gwamnati ya kamata a cikin diplomasiya ɗin tashi ya samu diplomasiya mai kaihi wadda za ta sa ƙasa ta ci gaba, wadda za sa in wasu ƙasashe masu hannu da shuni suka zo a Niger su taimaka, domin ko sun tahi ba za a ji wannan matsala ba. E, sabon salo ne wanda ya kamata na diplomasiya wanda ya kamata ƙasar Niger da duka ƙasashe na Sahel su koya.
Wannan raba gari ya samo asali ne daga yanayin da ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin ƙasashen IOS da wasu abokanan hulɗa na yamma, musamman bayan juyin mulkin da aka yi a jere da kuma sauye-sauyen yanayin siyasar Bamako, Wagadugu da kuma Yamai, waɗanda a yanzu ke goyon bayan ƙawance da Rasha da kuma China.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, Nabil Muktar Uba ke tare da ku cikin wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin za ku ji abin da ya sa shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce zai dakatar da ayyukansa na samar da tallafin abinci a Arewa maso gabashin Najeriya. To Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ranto fiye da dala biliyan 21 daga ƙasashen waje domin cike giɓin da ake da shi a kasafin kuɗin ƙasar na bana. A watan Mayu ne dai Shugaba Tinubu ya aike wa majalisun dokokin na da wannan buƙatar, a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da nuna damuwa kan yawan bashin da gwamnatin ƙasar ke ciyowa. Majalisar dai ta ce da wannan amincewar a yanzu ƙasar ta samu dukkanin kafofin da take buƙata na samun kuɗaɗen aiwatar da kasafin kuɗin. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Kuɗin da majalisar ta amince da aranto dai sun hada da Euro biliyan 4 da kuma biliyan 15 na yen, wato kuɗin ƙasar Japan, sai kuma lamunin dala miliyan 65. Haka kuma za a ari dala biliyan 2 daga cikin gida. An dai keɓe waɗannan kuɗaɗen ne domin giggina ababen more rayuwa da ayyuka a fannonin kiwon lafiya da ilimi da tsaro da kuma samar da gidaje. Daga ciki kuwa har da dala biliyan 3 da aka ware domin shimfiɗa layin dogo mai tsawon kilomita sama ga 2,000 da ya tashi daga Fatakwal zuwa Maiduguri. Sai dai wannan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da nuna damuwa game da yawan cin bashin da ƙasar ke yi, wanda wasu ke cewa ba su ganin alfanunsa a zahiri. Sai dai masana tattalin arziki a ƙasar irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina na cewa matakin na da duka alfanu da kuma rashin sa.
Mataki ne wanda yana da fuska biyu. Na farko yana da amfani, na biyu kuma yana da rashin amfani, domin yana iya haifar da matsaloli.
Kamar waɗanne irin matsaloli?
A kafin mu je ga matsalolin, ya kamata mu yi tunanin amfanin shi. Kafin su ciwo bashin, sun yi da'awar cewa suna da gibi na wajen biliyan 21.5, wanda kuma suke tunanin za su yi amfani da shi wajen cike gibin shi wannan tattalin budget da suka yi, wanda za su amfani da kuɗin wurin yin hanyar layin dogo, wajen samar da wutar lantarki, inganta aikin lafiya, gina sabbin makarantu da kuma inganta waɗanda ke da kwai, zuwa dai harkar noma da sauran tsare-tsare. So idan ka kalli wannan da'awar tasu ta inganta wannan ɓangarorin, kusan su ne matsalolin da muke fama da su a ƙasar nan. So a ɓangare na biyu, idan ka kalli abin, wani abu ne wanda yake iya haifar da matsala ta tattalin arziki, diba da halin da already ƙasar take ciki, wanda bashi ya riga ya dabaibaye mu, kusan rabi ko abin da ya fi rabi na kuɗin shigar ƙasai ana amfani da su ne wajen biyan kuɗin ruwa na bashi, wata kan servicing debt.
Kamar waɗanne irin abubuwa kenan kake ganin ya kamata ce ƙasa da ke cikin irin wannan halin ya kamata ta yi?
A bisa ƙa'idojin tattalin arziki, in ka diba, ya kamata a ce ita wannan ƙasa tamu ta Najeriya, babban makasudi ta inganta hanyoyin samun kuɗinta. Watakan abubuwan da take yi na kasuwanci ta inganta su, ta kai ita ma tana da ƙarfin da za ta hidda abubuwa da dama wasu ƙasashe su zo su saya. Sannan hanyoyin da take samun haraji ya kamata a ce ta inganta su, kuma ta inganta hanyoyin da ake ansa harajin, ba a ansa ba su ƙare a cikin ajihun wasu mutane kamar yadda muke gani yanzu a ƙasar nan. Sannan ya kamata a ce shi kanshi bashin in an anso shi.
So ya kamata a ce an yi amfani da shi ta wata hanya, hanyar da suke cewa wannan hanyar kuma ta zama ta haifa ɗa mai ido wurin sama ma ita gwamnatin kuɗaɗe na shiga wanda za su taimaka wurin warwarewa na matsalolin da ake samu na bashi.
Tun bayan hawansa mulki dai Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dukufa wajen aiwatar da sauye-sauye a fannin tattalin arziki da suka hada da cire tallafin mai da kuma daina ƙayyade yadda ake canjin kuɗin ƙasashen waje da takardar kuɗin ƙasar wato naira da zumma haɓaka tattalin arzikin. Sai dai a maimakon haka waɗannan matakan sun haifar da hauhawar farashi da kuma ƙara tsananta tsadar rayuwa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya zama wajibi ya dakatar da ayyukansa na samar da tallafin abinci da yake baiwa kimanin mutum miliyan 1.3 a Arewa maso gabashin Najeriya a ƙarshen wannan wata na Yuli. Asusun ya ce zai yi haka ne sanadiyar ƙarancin kuɗi da yake fuskanta na tafiyar da lamuransa. Arewa maso yammacin Najeriya yanki ne da ya shafe sama da shekara 10 yana fama da rikicin mayaƙan Boko Haram, lamarin da ya haifar da yanayin matsalar jin kai ta hanyar jefa al'umma da dama cikin yunwa. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Sanarwar da shirin na samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar na zuwa ne a lokacin da aka samu karuwar hare-haren mayaƙan Boko Haram ko ISWAP a yankin na arewa maso gabacin Najeriya a baya-bayan nan. WFP ya ce a yanzu haka kayan agaji da yake da su sun ƙare ƙarƙaf, inda aka fitar da ƙunshi na ƙarshe na tallafin ceton rai da yake bayarwa a farkon wannan wata na Yuli. Saboda haka nan ya ce tilas ne ayyukan shirin su tsaya da zarar aka kammala raba kayan. Kuma idan har ba a samu wani tallafin cikin gaggawa ba, a cewar sanarwar, miliyoyin mutane rayuwarsu za ta fada cikin hatsari sanadiyar mummunar yunwa. Kuma hakan zai iya jefa su cikin haɗarin shiga ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi. Shugaban shirin a Najeriya, David Stevenson, ya ce kimanin mutane miliyan 31 ne ke cikin yunwa, wani abu da ba a taɓa gani ba a baya-bayan nan. Da zarar shirin ya dakatar da ayyukansa, sama da asibitoci 150 da WFP ɗin ke taimakawa ne za su iya rufewa a jihohin Borno da Yobe, inda hakan zai katse tallafin da yara sama da 300,000 ke samu. Rikicin Boko Haram wanda ya shafi arewa maso gabacin Najeriya da wasu yankuna na jamhuriyar Nijar da Kamaru da kuma Chadi ya tirsasa wa mutane da dama tserewa daga gidajensu. Wani abu da ya haifar da nakasu ga ayyukan noma da kamun kifi waɗanda mafi yawan al'ummar yankin suka dogara da su. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a nan ma dai batun da ya shafi tallafin ne, inda ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta yi ƙarin haske kan tsare-tsarenta na rage kuɗaɗen tallafin da take baiwa ƙasashe, inda matakin ya fi shafar tallafin da take bayarwa a ɓangaren ilimin ƙananan yara da kuma lafiyar mata a Afirka. Matakin ya kuma shafi ayyukan ci gaba a yankin Falasɗinawa da aka mamaye. Ga fasarar rahoton James Landale, wato Landale.
Gwamnatin Birtaniya tun a cikin watan Fabrairu ta sanar da cewa za ta zabtare kuɗaɗen tallafin da take bayarwa a ƙasashen waje da kashi 40 cikin 100 a cikin shekaru 3 masu zuwa domin ta samu damar kashe ƙarin kuɗi a fannin tsaronta. A yanzu kuma gwamnatin ta yi bayanin wuraren da zabtarewar za ta shafa. Ofishin da ke kula da harkokin wajen Birtaniya a wani rahoto ya ce lamarin zai fi shafar ƙasashen Afirka, inda za a rage yawan kuɗin da ake kashewa a fannin lafiyar mata da kuma tsaftace ruwan sha, abin da ake ganin zai iya janyo karuwar cututtuka da mace-mace. Sannan za ta zabtare kuɗi mai yawan gaske a fannin ilimin ƙananan yara. Birtaniyar kuma za ta rage kuɗin da take tallafawa yankunan Falasɗinawa da aka mamaye, inda za a zabtare kashi 21 cikin 100, duk da cewa a baya ta alkawarin cewa ba za ta rage ba. Ministar kula da ayyukan ci gaba Lady Chapman ta ce ba za a taɓa kuɗaɗen da ake baiwa ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ba irin su Gavi Vaccine da kuma Bankin Duniya. Haɗakar ƙungiyoyin jin ƙai a Birtaniya ta ce mata da ƙananan yara daga ƙasashen da ke fama da talauci ne wannan mataki zai fi wa illa.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton James Landale. Ta rufe ofisoshin gwamnati a akalla larduna 10 na Iran sakamakon matsanancin yanayin zafi da ya kai maki 50 a ma'aunin Celsius. Yanayin zafin na zuwa ne sakamakon raguwar ruwan sama, lamarin da ya janyo ƙarancin ruwa a madatsun ruwan da ke samar da ruwa a Tehran, babban birnin Iran. Ga fasarar rahoton editanmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mike Thompson.
Fiye da rabin lardunan ƙasar ta Iran ne ke fama da tsananin zafi. Yawancin yankunan da a da zafin ya kai digiri 40 a ma'aunin Celsius yanzu ya kai digiri 50, musamman ma a ɓangaren kudancin ƙasar. Tsananin zafin na karuwa ne saboda ƙarancin ruwan saman da ake samu a ƙasar, inda kusan shekaru 60 kenan ruwan saman da ake na raguwa. An rufe yawancin ma'aikatan gwamnati, Inda aka umarci ma'aikatan da su yi aiki daga gida kuma kada su fita ko ina. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya yi gargaɗin cewa idan har aka ci gaba da fuskantar irin wannan yanayi a nan gaba, to a gaskiya lamarin zai yi munin da samun mafita zai yi wuya.
A gaida Aisha.
Assalamu alaikum, to na gode sosai.
Sharif Baffa da fasarar rahoton Mike Thompson. Hukumar kula da al'adu da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta ce matakin Amurka na ficewa da hukumar abin takaici ne. Gwamnatin Trump ta ce wato ta fice daga hukumar ne bayan zarginta da nuna wa Isra'ila son kai da kuma mayar da hankali kan fannonin da ke haifar da rarrabuwar kai. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wannan ne dai karo na uku da Amurka ke janyewa daga Hukumar Kula da Al'adu da Ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya (UNESCO) wadda ke Paris, kuma karo na biyu ƙarƙashin mulkin Donald Trump. Tun a wa'adin mulkin Trump na farko ya janye ƙasar daga hukumar, sai dai ƙasar ta nemi dawowa bayan shekara 5 a lokacin gwamnatin Joe Biden. Ana sa ran wannan matakin na janyewa zai soma aiki daga ƙarshen watan Disamban 2026. Shugabar hukumar Audrey Azoulay ta ce matakin Amurka bai zo musu da mamaki ba, kuma hukumar ta shirya wa hakan. Sai dai ta ce duk da haka matakin sake ficewar Amurka bai musu daɗi ba. Wata kafar yaɗa labarai a Isra'ila mai suna The Times ta ruwaito ministan harkokin wajen ƙasar Gideon Sa'ar a shafinsa na X yana jinjinawa matakin Amurka, inda ya ce suna maraba da hakan kuma mataki ne da ya kamata a ɗauka domin tabbatar da adalci da kuma 'yancin Isra'ila na a yi mata adalci a Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi kuwa Li Haidong, Farfesa a Jami'ar Koyon Harkokin Ƙasashen Waje da ke China, ya ce wannan matakin na ficewa daga UNESCO na nuna halin son kai da Amurka ke nunawa ga buƙatunta. Idan abu ya yi daidai da buƙatunta, za ta nuna muhimmancin majalisar, amma a lokacin da bai yi daidai ba, sai ta ajiye ta a gefe. Lee ya kuma ce hakan na nuna ƙoƙarin da Amurka ke yi na lalata duk wani tasiri da Majalisar Ɗinkin Duniya ke da shi da ma wasu ƙungiyoyin ƙasashen duniya. A cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters, a wa'adinsa na farko, Trump ya fice daga UNESCO da Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) da Kwamitin Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Yarjejeniyar Sauyin Yanayi ta Duniya da kuma Yarjejeniyar Nukiliya ta Iran. Daga bisani kuma tsohon shugaban Amurka Joe Biden a shekarar 2021 ya ɗauki matakin mayar da Amurka cikin UNESCO da WHO da kuma Yarjejeniyar Sauyin Yanayi. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla wato Hikayata ta shekarar 2025.
Gasar wadda ita ce karo na 10 za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za ne ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa. Sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba. To haka yake masu sauraro baki ɗaya kuma shirin kenan a madadin Aisha Sharif Baffa da kuma Fatahu Muhammad Nabila Muktar Uba nake cewa mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.